وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna gode masa kuma muna yabonsa. Wanda Allah shi subhanahu wataala ya shirya da shi shine shiryayye, wanda ko ya bauɗe ya ke bi hanya mai kakkiya, wannan ba wanda ya sai shirye da shi sai Allah subhanahu wataala. Haka nan muna jinjina da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jakadansa, wanda Allah subhanahu wataala ya turo shi wannan duniya don ya kyautata ɗabi'arsa, ya kyautata mu'amalarsa da mutane, don ya fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci. Kuma Allah subhanahu wataala ya kira bayinsa mu'minai, ya ce lalle suna da abin koyi dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin rayuwarsa da ɗabi'unsa. Kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi shine ya cika kyawawan ɗabi'u. Wadda kuma kyawawan ɗabi'u malamai sun kasa shi ya kasu gida biyu. Akwai husnul khulqi ma Allah subhanahu wataala, akwai husnul khulqi ma al-khalq. Akwai kyawawan ɗabi'u da mutum zai yi tare da Allah subhanahu wataala, tsakaninsa da Allah, shine imtithalu awamiri wa ijtinabi nawahihi. Mutum ya aikata dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da shi, ya nisanci dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hane shi da shi. Wannan idan mutum ya wannan, ya kyautata ɗabi'arsa tare da Allah subhanahu wataala. Kuma akwai husnul khulqi ma al-khalq, mutum ya kyautata ɗabi'arsa tare da mutane, ya ka mu'amalanci mutane irin yadda kake so a mu'amalance ka, irin yadda kake so a maka mu'amala mai kyau, kai ma ka yi wa mutane irin wannan mu'amalar. Kuma kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wataala ya ce mana muna da abin koyi dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyakkyawan ɗabi'a ne. Shi yasa ma lokacin da aka tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce mata yaya ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke? Aisha radiyallahu anha tace kana khuluqul Qur'an. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance alqur'ani ne. Idan kana karanta alqur'ani ka ji a wani waje aka ce maka yi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko wanda yake fara. In ka ji an ce ma bari, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine farko wanda yake fara tsayawa. Duk inda aka ce mar ya tsaya, to a wajen zai tsaya. Duk inda aka ce mar kar ya wuce wajen, to zai wuce. Ma'ana idan ka karanta alqur'ani, dukkan umarni da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan umarni. Duk wani hani da ka ji a cikin alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hannu da wannan hani. Shine abin da Aisha radiyallahu anha take nufi da kana khulqul Qur'an. Kuma Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ce mun kasance idan muka fuskanto za mu yi tafiya, sai muke so mu yada zango. Idan muka samu bishiya mai inuwa sosai, sai mu batta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma mu je neman wata inuwar, wata bishiya mai inuwa. To mun bar wata bishiya mai inuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kwanta a ƙarƙashin wannan bishiyar, yayi bacci, ya rataye takwabinsa. Sai wani mutumi wanda yake ba musulmi ba ya zo ya ɗauki wannan takwabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zare takwabin. Sai ya tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, "Baka tsoro na?" Manzo Allah ce, "Eh, bana tsoron ka." Ya ce, "To tunda baka tsoro na, za mu ga waye zai ƙwace ka daga gare ni." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allah ne zai ƙwace ni daga gare ka." A wata riwaya suka ce takwabin sai ta faɗi daga hannunsa, manzo Allah sai maza sai ya ɗauki, sai ya ɗaga ta, ya ce, "To kai yanzu waye zai ƙwace ka daga gare ni?" Sai ya ce mar, "Ai kai mai tausayi ne, mai jinkan mutane ne." Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun ɗabi'arsa bai masa irin wannan mu'amalar da ya masa ta cewa waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha ba. Kaga sai ya masa abuwa, ya yi masa rangwame, ya yafe masa. To haka ake so dukkan mumini wanda yake buga ƙirjin cewa shi yana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamto yana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mutum ne mai daga muryarsa yana kakaci a kasuwa, yana hayaniya da mutane ba. Walakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yin afuwa, mai yin rangwame a mutane, kuma baya saka mummuna da mummuna. Idan mutum ya ma mummuna, ya masa mummuna, to shi alheri zai masa. A za ku iya tuna kissar wani balarabin kawai da ya zo ya daki, ya kama bayan riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ja shi ta baya, ya ce, "Ebo dukiyar da Allah subhanahu wataala ya baka kawo, tunda ba na ubanka ba ne." Zalla ce, "To sake riga na." Ya sake rigar manzo Allah, kuma manzo Allah ya umarni da a ɗauki dukiyar a bashi. Haka nan wani mutumi ma ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba. Manzo Allah ya nuna mara wasu garke na tumaki, ya ce, "Ka kori wannan tumaki duk gaba ɗaya, ka jira baka su."
Har ma yake kamar izgili ake mar. Ya fara kora tumakin, ya yi gaba kaɗan sai ya tsaya waiga ko za a biyo shi. Ya kora wannan tumakin ya kai garinsu, ya musulunta ma, har ya je yake kiran ma mutanen garinsu su ma da su musulunta saboda kyawun ɗabi'a na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce musu: "Ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqr." Mutane na, ku musulunta domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ba da kyauta irin ta mutumin da baya jin tsoron talauci. Haka ne daga cikin kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka labari ya zo gare shi Ka'ab ibn Zuhair ya ci mutuncinsa, ya zage shi, manzo Allah ce a kawo masa Ka'ab ko a raye ko a mace. Ka'ab labari dan uwansa ya rubuta masa, Bujair bin Zuhair ya rubuta masa wasiƙa da cewa lalle lalle ga halin da ake ciki, saboda haka ya canja kamanni, ya shiga burtu, ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a samu a danke shi, ya nemi afuwa. Idan ya nemi afuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah mai rangwame ne, mai afuwa ne, zai yafe masa. Kaga haka ne ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka wasu baituttuka, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire alburdarsa da ke jikinsa, alkibbarsa kenan, ya bashi ita kuma ya masa afuwa. To wayannan suna nan da dama daga cikin ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda kuma manufar karanto irin wayannan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai mu ci labari kawai mu tashi mu tafi ba. A'a, so ake mu yi koyi da shi, kamar yadda Allah ya faɗa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Lalle kuna da abun koyi mai kyau dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa ya gabata, wala yujzi sayyi'ata bisayyi'a. Manzo Allah baya saka mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yasfa. Yana afuwa, yana rangwame, yana yafewa dukkan wanda ya masa mummuna. Shi yasa ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa abin da ya tattaro ɗabi'u mafi kyau tare da mutane shine ka sada zumuncin wanda ya yanke zumuncinka. Wanda baya sada maka zumunci, to kai ka sada masa zumunci, kuma ka kyautata masa, ka karrama shi, ka yi masa addu'a, ka nema masa gafara, ka yabe shi in ya aikata alkhairi, sannan ka ziyarce shi, kuma wanda ya hana maka shi ka bashi. Haka nan duk wani amfani da za ka iya amfanar da wani ɗan uwanka musulmi, ka amfanar da shi da shi, ka amfanar da shi dukiyarka, ko kuma ya zalunce ka, ka yafe masa, ko ya ci mutuncinka, ka yafe masa. Haka nan yana cikin kyawawan ɗabi'u da Allah subhanahu wataala ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a kamar yadda kai ma kake so a mu'amalance ka da kyakkyawar ɗabi'a. Kuma wannan husnul khuluq yana daga cikin tsoron Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai suka faɗa. Kuma shi husnul khuluq ma Allah, kamar yadda na faɗa, mutum ya kyautata, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron azabar Allah, ya aikata dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi na alkhairi, ya nisanci abin da Allah subhanahu wataala ya hane shi. Shi yasa ma a hadisi ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi, wadda Imam Tirmidhi ya sa ya inganta wannan hadisi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Ma aktharu ma yudkhilu an-nasa fil janna?" Menene abin da yafi shigar da mutane aljanna da wuri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taqwallahi wa husnul khuluq." Shine tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah da kuma kyautata ɗabi'u, ka kyautata mu'amalarka da mutane. Kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ma aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar?" Menene mafi yawan abin da yake shigar da mutane wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-ajwafan, al-fam wal farj." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ajwafan shine baki da kuma al'aura. Bakin mutum shine yake yanka wuya ko? To bakin mutum shine mafi yawa abin da yake kai mutane zuwa ga wuta da kuma al'aurarsu idan ba su aika, ba su sa shi inda ya kamata ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi a Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mafi cikar imani daga cikin mu'minai shine mafi kyawun ɗabi'unsu. Wanda yafi kowa kyawun ɗabi'a, to wannan imaninsa ya fi cika. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya sanya cikar imani shine cikin cikar kyawawan ɗabi'un mutum. Saboda haka Allah ya sa mu kyautata ɗabi'unmu da bayin Allah gabaki ɗaya, kuma Allah ya sa mu kyautata ɗabi'armu tare da Allah subhanahu wataala wajen aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da kuma nisantar abin da Allah subhanahu wataala ya hane mu.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفق أئمتنا إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم قهن شر التبرج والسفور والاختلاط يا رب العالمين. اللهم اجعلهن قرة أعين لأزواجهن وأولادهن يا رب العالمين. اللهم خذ بناصيتهن إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. Akwai wani dan uwa ma da ya ce yana da wata buƙata, a sashi cikin addu'a. Dukkan wasu ƴan uwa da suke da bukatu na alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu da mu da su gabaki ɗaya. Dukkan marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kiyaye mana lafiyar mu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.